Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ai ko kuka ta fashe da shi tana cewa ya fitar. A baya mun tsaya ne a inda Zara take cewa to waye zai min wanka? Hucin bakinsa ya furzar, sannan ba tare da ya ce komai ba ya fara zare mata ‘yar guntuwar rigar barcin da take jikinta. Lokacin da Femi ta koma gida ba ta ɓoye wa su Bash komai daga labarin Zara ba. Adebayo har da su taka rawa, don shi fa har yanzu yana masifar yana maitar Zara, babu abin da zai huce masa fushinsa a kanta sai ta hanyar ɗanɗanar zumarta da a sanadin hakan ne ya yi rayuwar gidan maza. Shi ma dai Bash kusan abin da yake kwaɗayi kenan, don haka duka sun yi tarayya a kan son cimma abu guda. Su ma da wuri suka shirya, ƙarfe 8 suka bar gidansu zuwa inda suka yi za su haɗu da Siyam, don dukkansu a ɗoke suke. Shi kansa Durga ya ƙagu ya ga Zaran, don kuwa a ƙanƙanin lokaci ya fahimci inda Adebayo da Bash suka nufa. Don tun a labarin fyaɗen da Adebayo ya ba shi a kurkuku ya san cewa yarinyar za ta yi zafi, don haka take shi ma ya fara kwaɗayin Zara. A safiyar yau ɗin ma dai Zara ta sha gumurzu wajen gwarzon mijinta AB. Da kansa ya mata wanka ya naɗo ta cikin tawul kamar jaririya, sabon shiri ya yi musu tare da Zara, sannan suka fito gaba ɗaya suna ƙamshi. Kana ganin su ka ga couples. Da Jafar suka fara cin karo a falon, yana ta faman duba agogo don tun kira ɗaya da ya yi bai kuma gigin yin wani kiran ba. A yanzun kam ya san dole wasu al'amuran su sauya tunda akwai Zara. Shi ya sa shi da kansa Jafar ɗin yake ƙoƙarin sauya schedule nasu don kawai ya samar wa AB ɗin lokacin samun nutsuwa da iyalansa. Cikin sauri ya sunkuyar da kansa yana masa barka da fitowa. Amsawa ya yi cikin kamewarsa, fuskar nan a ɗinke, sai dai kana hango zallar nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinta. Yau dai Zara ba ta harari Jafar ba, an gaisa cikin kwanciyar hankali. Allah ya sa hankali aka fara. Cikin sauri Jafar ya karɓi tab da wayar AB guda da ke hannun Zara ya fita daga falon. Ɗan kallon dining Zara ta yi tana cewa me ya hana su fitowa yin breakfast? Bai ba ta amsa ba sai janyo ta jikinsa da ya yi. Daidai lokacin Siyam ta fito cikin wani taku na ƙasaita da faɗi, turus tai tana kallon yadda abin da AB yake yi. Wani kakkauran yawu ta haɗiye kafin ta ƙaraso tana yin gyaran murya wai don su san da ita a wajen. Sai dai ta yi a banza, don kuwa sai AB bai bar abin da yake yi ba. Kafin cikin kamewarsa da rashin hayaniya ya ce ki kula. Daga haka ya juya ya fita daga falon cikin takunsa wanda yake nuna mazantaka da kuzari a tare da shi. Ko da wasa bai kalli inda Siyam take ba, bare ta san ya san da ita a wajen. Ita ma Zara bata kalle ta ba, ta fara takunta cikin rausaya, jikinta kamar wata tarwaɗa. Tana taku kamar sarauniyar ɗawisu. Wata kwafa Siyam ta yi daidai lokacin Zara ta shige koridon da zai kai ta ɗakin Amira. A fusace ta fita. A ranta tana cewa za ki gane kurenki ne, wannan abin da kike yi duk na ƙarshe ne, sai dai ki yi shi a lahira, ‘yar gidan matsiyata kawai. Ko kallon inda motocin AB suke ba ta yi ba, ta shige tata motar a fusace ta fige ta. Ta bar gidan zuciyarta a cunkushe, duk da tana jin cewa yau ne za ta kawo ƙarshen matsalarta. Yana shiga mota Jafar ya miƙo masa wayarsa da ya fitar da wani ɗan kyakkyawan gida mai tsari, wanda aƙalla zai iya cin zaman mutum biyar ba tare da takura ba. Ya ce oga, ga gidan da aka samu a cikin unguwar. Ina ga wannan zai yi saboda akwai ɓangare guda da kaka za ta zauna, sannan akwai wani ɓangaren na baƙi, don duk sai da na shiga na duba komai. Sannan gini ne mai inganci don sai da muka yi magana da waɗanda aka ba wa kwangilar ginin gidan. Karɓar wayar AB ya yi yana duba tsarin gidan, kallon sakwanni ya yi wa gidan sannan ya miƙa wa Jafar wayar ba tare da ya ce komai ba. Shiru tun Jafar na jiran amsa har ya sare da jin ta bakinsa, sai kuma can bayan ya muladan kansa ya ce, idan ka tabbata komai ya yi za ka iya tura kuɗin. A sa dukkan abin da ya dace yanda babu abin da za su buƙata. Insha Allah oga, za a yi komai fiye da yanda ka zata.
Jafar ya faɗa yana ƙiyasta irin murna da farin cikin da Zara za ta shiga idan aka nuna mata wannan gidan matsayin na iyayenta. Zara na shiga ɗakin Amira ta same ta duƙunƙune cikin bargo tana kwasar bacci. Zama ta yi a gefenta tare da ɗan bugun filon da Amiran take kai. Buɗe ido Amira ta yi tana ɗan hararar Zara kafin cikin yanayin bacci ta ce, "Haba matar yaya, za ki dame ni ina bacci. Bayan ke kin ajiye min wayarki a nan, yayanki ya kira daga jin mace bai san ta ba ya dame ni da surutu." Zaro ido Zara ta yi tare da janyo wayarta tana cewa, "Kai, ba dai Yaya Al'amin ne ya kira ni ba. Oho muku ke da shi." Amira ta faɗa tana juyawa don ci gaba da baccinta. Zara kuwa kai tsaye kiran Yaya Al'amin ta sa. Ringing biyu ya ɗauka yana cewa, "Kin san za ki yi nisa da wayar kika kira ni? Kuma na kira wata ƙanwar mijinki mai daɗin murya ta ɗauka." Dariya Zara ta sa tana kallon Amira da ke cikin bargo kafin ta ce, "Kai Yaya Al'amin, ko dai kana ciki ne? Wallahi yaya idan kana so ba ka zan yi, don su ma haka suka yi mana, ba su jira cewar mu ba. Suka ɗauke ni suka ba wa ɗansu. Don haka faɗi ranar da kake son a ɗaura auren." Dariya Al'amin ya yi cike da mamakin wautar Zara da ba ta ƙarewa, don kana jin yanayin maganar tata za ka san cewa da gaskiyarta ta yi har zuciyarta. Sai da ya yi mai isarsa, don a kodayaushe ba ya gajiya da jin shirmen ƙanwar tasa, don kuwa tana matuƙar saka sa cikin nishaɗi. Sannan ya ce, "Okay Zara, kar ki damu. Yadda suka yi mana tabbas haka za mu yi musu, amma dai yanzu ki fara antayo min hotonta da nambarta kafin ƙarshen wata na zo." Tsalle Zara ta yi tana cewa, "Ye yaya, yanzun zan tura maka. Yau ɗin nan. Allah ya kawo ranar ramuwa." Daga haka suka kashe wayar, komi ba ta tsaya ba. Ta tura masa lambar Amira da hotonta. Duk Amira na jin ta amma ba ta ce mata komai ba. Duk da cewa ita ta san Yaya Al'amin ɗin a hoton da ya tura wa Zara bayan ta yi waya. Samun kanta ta yi da sakin murmushi har da wani rufe fuska kamar tana gaban Al'amin ɗin. Nadiya Zara ta kira suka sha hira, sannan ta roƙe ta a kan su zo, idan kuma ba su zo ba to za ta rabu da su ta sake wasu ƙawayen. Sosai Nadiya ta ba wa Zara haƙuri, don ita kanta ta san sun yi mata laifi. A dai yanda suke bai kamata a ce tun kai Zara yau wajen wata 4 amma ba su ƙara zuwa ba, duk da cewa su ɓangaren su tsoro suka ji kar a ce kwaɗayi ne ya kai su. Sun manta alaƙarsu da Zara saboda gudun maganar mutane. Daga nan Hafsa ta kira, ita ma dai ƙorafin da ta yi wa Nadiyar shi ta yi mata ita ma. Ita ma Hafsan haƙuri ta ba ta a kan cewa insha Allahu za su zo a kusa. Daga nan suka yi sallama, haka Zara ta ci gaba da kiran ‘yan uwanta har da Yarabawan da suke mutunci da su. Da ta kira kaka kuwa kuka ta fashe mata da shi tana cewa ta daina son ta tunda ita ma tunda aka kawo ta ba ta zo ta gan ta ba. Dama ita mama ba a maganarta, don a cewarta ba za ta yi ta yawan zuwa gidan surukai ba. Da ƙyar kaka ta lallashe ta da cewa ita ma za ta zo insha Allah. Wai da bari ta yi idan Zaran ta haihu sai ta taho gaba ɗaya. Dariya Zara ta fashe da ita tana ɗaukar maganar kaka shirme. Siyam sai da ta jinjina ƙarfin ƙiyayyar su Femi a kan Zara saboda yadda ta tarar har sun riga su zuwa. Don ita bayan fitarta sai da ta biya ta ɗauki Susan. Zama ta yi tana ƙarewa Durga kallo a fakaice. Yanzu wannan ƙazamin mutumin ne ya haike min? Ta faɗa a ranta tana jin kamar ta shaƙo wuyansa ya mutu ta huta da takaici. A nan kowa ya gabatar da kansa da abin da Zara ta yi mishi. Daga nan suka shiga tattauna hanyar da za su kama ta su bi wajen ɗaukar fansarsu. Hoton Zara Durga ya buƙaci gani, don tun ɗazun dauriya kawai yake don kar su gano meye a ransa, su ƙi buɗa masa hanyar da zai kai shi ga Zara. Cikin rawar jiki Siyam ta buɗe wayarta tare da fiddo hoton Zara da ta ɗauka ba tare da Zaran ta sani ba. Miƙa wa Durga wayar ta yi, shi kuma ya sa hannu ya karɓa, fuskar nan babu annurin da wani zai iya kawo masa wasa. Zuba wa hoton ido ya yi yana kallon Zara, duk da cewa kamar a tsorace aka ɗauki hoton, amma hakan bai hana bayyanuwar kyawunta da tsarin dirin jikinta ba. Wani irin kakkauran miyau ya haɗiye kafin cikin dauriya da waskewa irin ta gogaggun ‘yan duniya ya ɗago kansa daga kallon hoton. Yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, daga ƙarshe ya dire kallonsa a kan Siyam tare da cewa, "Sace ta za mu yi, don haka ki tura mana duk wasu bayanan da za su ba mu sa'ar ƙwamushe ta ba tare da wata damuwa ba." Ya faɗa yana miƙa mata wayar. Wata zabura Siyam ta yi tana cewa, "Wane irin sacewa kuma?
Salon ku sace ta ta samu hanyar guduwa? Kun san kuwa kafirin wayon yarinyar nan sai ka ce wadda aljanu suke sarrafawa? Wani banzan kallo Durga ya watsa mata kafin ya miƙe yana cewa, idan ke ce za ki koya mana aikinmu to ki fita daga cikin team ɗinmu. Amma fa ki sani mu ne da nasara a kanki. Daga haka ya bar wajen yana cewa su Bash daga yau aiki ya soma. Dukkansu binsa suka yi da kallo kafin Adebayo ya saki wani makirin murmushi yana cewa, wannan shi ne daidai, mu sace ta mu gasa mu cinye, ba wanda ya ji ya gani. Numfashi Siyam ta furzar sai yanzu ta fahimci inda suka dosa. Duban Adebayo ta yi sannan ta ce, ina fata idan kuka sace ta kashe ta za ku yi, ta rabu da duniyar gaba ɗaya domin ba na buƙatar ganin ta a cikin duniyar. Duban juna Adebayo da Bash suka yi sannan suka sheƙe da dariya. Bash ne ya ba ta amsa da cewa, ke kuwa kin san waye Durga? Ai ina ga ko aikin da ya yi miki jiya ya isa ki fahimci abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Shi fa Durga duk wani aikin shaiɗanci ba ya gagararsa. Duk inda ake harƙallar tantiranci yana wajen. Don haka ki daina kokwanto a kan tsarin da ya yi na sace Zara. Shi zai tsara mana komai. Don haka ke dai kawai ki ba mu bayanan gidan da duk wata hanya da kika san ana shiga gidan. Girgiza kai Siyam ta yi sannan ta ce ba zai yiwu ku sace Zara a cikin gidan nan ba. Don kuwa akwai tsaro mai ƙarfi a gidan. Kawai abin da za mu yi shi ne ku ba ni lokaci daga yau zuwa ko da yaushe, duk ranar da Zara ta fita ni kuma zan kira ku. Ku dai kawai ku kasance cikin shiri. Daga haka ta miƙe tare da kama hannun Suzan suka bar wajen. Zara suna cikin buga game da Amira wayarta ta yi ƙara. Duban wayar ta yi tare da zuba wa lambar ido. Don ba ta san lambar ba. Amira ce ta leƙa wayar tana cewa ki ɗaga mana, ko ba ki san mai kiran ba? Ai wannan lambar yaya ce, dama ba ki da ita? Da gaske? Zara ta faɗa tana saurin danna OK. Tashi Amira ta yi tana cewa ina zuwa, amma don Allah Zara ki nutsu. Ki yi wa yayana hira mai daɗi, kalamai masu sanyi. Idan kin gama ki kira ni don na gaya mata a sa ki a group ɗin matan aure wanda za ki ƙaru da hanyoyin zaman aure. Daidai nan ta fice daga ɗakin, Zara kuma ta ƙara wayar a kunnenta. Cikin shagwaɓa ta ce yaya AB, ya kamata wannan sunan ya fita daga bakinki. To yaya AB, wane suna zan faɗa? Abraham kake so na ce gatse-gatse? Lumshe idanunsa ya yi yana kuma kwantar da bayansa jikin makarin kujerar. Yayin da yake jin wani irin sanyi na ratsa ɓargonsa saboda yanayin da Zara ta yi amfani da shi wajen kiran sunan shi na ainihi. Bai iya cewa komai ba sai juya kiran da ya yi zuwa video call. Kallonta da ya kuma yi shi ya kuma haifar masa da wata irin mutuwar jiki. Iska ya furzar daga bakin shi ya kasa cewa komai. Ita kuwa Zara tura baki ta yi tare da ɗan watsa masa hararta. Mai kyau, za ki kashe ni, ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa. Dan da Zara ba ta kallon bakin shi to da ba za ta fahimci abin da ya ce ba. Taɓa baki ta yi tare da nuna kanta, jinjina mata kai ya yi yana mai ɗaura hannunsa saman kansa. Ya shiga cakuɗa sumar da take a kwance luf, ji ya yi Zara ta fashe da dariya har da riƙe ciki. A hankali ya buɗe idanunsa da suke a lumshe yana kallon yadda take dariya gwanin sha'awa. Wanda hakan ya sa komai nasa ya kuma kwancewa duk da yadda yake ƙoƙarin ɓoyewa kuwa. Meye ne? Ya tambaye ta fuskarsa a kame don gudun raini. Don ya san halin abarsa, duk in ya sake ta fahimci halin da yake ciki ya shiga tara. Zarar shi ma ba barinsa za ta yi ba. Zara kuwa dariyarta ta ci gaba da yi har da su riƙe ciki. Sai kuma zumbur ta miƙe kamar an tsikare ta da allura. Hijab ɗin Amira ta ɗauka ta saka tana cewa, yau ina cikin gidan nan, mama take can tana bacci cikin salama tab. Ai wallah har yanzu ban gama ba ku punishment ba. Don dama ɗayar jakar ba ta nan kuma ita ma ba ƙyale ta na yi ba. Ita ma sai ta ɗibi kashinta a hannu. Ficewa ta yi daga ɗakin, Allah ya taimake ta ba ta samu kowa a falon ba. Da alama Amira ma ta yi wani wajen daban. Can bayan ɗakunan su mama ta nufa ta tsaya daga bakin window sai da ta leƙa ta tabbatar mama bacci take cikin kwanciyar hankali. Sannan ta yi murmushi tana cewa za ki yi bayani ne da Zara kike magana, mugaye masu kashe mutane.
Juyawa ta yi bayanta ta duba ta ga babu wanda ya yo ta hanyar, dama ba wajen wucewar mutane ba ne, tunda wajen ya kasance bayan ɗakunan masu gida. Kallon wajen Zara ta dinga yi a natse, can ta hango irin tsutsar nan mai gashi da ƙayoyi a jikinta cikin korayen ciyawar wajen. Da sauri ta ƙarasa wajen ta sa tsinke ta ɗauke ta da gudu ta kuma komawa bakin windon ɗakin mama. A hankali ta shiga zuge windon kaɗan ta yadda hannunta zai shiga. Tana zugewa ta yi saurin jefa wa mama wannan tsutsar wadda ta jefa ta cikin sa'a ta sauka a kan ƙafar mama. Cikin bacci mama ta dinga jin abu na tafiya yana sukar ta a ƙafa. Don haka ta yi saurin buɗe idonta tare da kai kallonta daidai inda take jin tafiyar. Ai kuwa idanunta ne suka yi mugun gani don ba ta tsaya tantance meye ba, saboda a bacci ta tashi. Duk da cewa rana ta fara yi don lokacin 12:30 ta yi na rana. Wayyo Allah, mene ne yake shirin faruwa da maman Siyam? Jaraba ya yi yawa, daga wannan sai wancan, masifa iri-iri dai kala. Allah ka shiga tsakanin mutum da aljanin da yake son lalashe rayuwar maman Siyam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.